Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci mai albarka. Mai magana Al'aminu Ali, ɗan talaka ikon Allah, wanda ba a tura ma yaro. Muna ƙara tura sahihiyan godiyanmu zuwa ga Allahu subhanahu wa ta'ala, wanda yake ƙara jan kwanakinmu har zuwa wannan lokaci da muke magana da ku, lokaci mai albarka. Muna ƙara tura sahihin salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Muna ƙara tura sahihiyar godiyarmu zuwa ga mabiyanmu waɗanda suke bibiyan mu a shafi na TikTok, a shafi na YouTube da sauran shafukan da muke da su a duniya. Idan muka fara a cikin bayaninmu, za mu fara ne a fadan shugaban ƙasarmu ta Nijar, mai girma mai daraja Général d'Armée Abdourahamane Tchiani. Kamar yadda muke samun rahoto, a shekaran jiya a ranar 3 ga wannan watan da muke, shugaban ƙasar Nijar Abdourahamane Tchiani ya yi tattakewa tun daga babban birnin ƙasar na Niamey har a zuwa yankin Zinder domin a je a gudanar da abubuwa da dama da suke da matuƙar muhimmancin gaske akan ƙasar Nijar. Abubuwa da aka yi, aka je aka yi shukoki waɗanda aka saba yi duk shekara a cikin ƙasar Nijar. Amma bambancin da aka samu shine an samu bambancin kalar shukokin da ake yi. A wancan lokaci za a zo a shuka su gawo, su tamaci, su aduwa da sauran abubuwan da dai ba su da wani tsayayyen muhimmanci. Amma a wannan karon ko duk wanda ya gani zaka ga cewa abubuwan da aka shuka suna da matuƙar muhimmanci na gaske. A cikin wannan jawabin da shugaban ƙasa ya yi a wannan lokaci, ya yi bayani na musamman inda yake kira da babban murya zuwa ga 'yan Nijar da mu dukufa wajen yi ma ƙasar mu Nijar addu'a da fata alkhairi na ganin cewa wannan ƙasar tamu ta ci nasara. Ya yi magana ɓangaren abin da ya shafi cimaka. Tabbas magana da shugaban ƙasar Nijar ya yi, Abdurrahman Tchiani, wannan magana ce sahihiya. Duk ƙasar da ake tsere mata da cimaka, to wannan ƙasa tana baya, inda yake nuni da cewa yana fatan a kai lokacin da Nijar za ta zama wa ita ce take ɗaukar abinci tana kaiwa sauran ƙasashe na duniya tana saida musu, kamar yadda ake zuwa a ƙasarmu ana saida muna. Ku ɗan saurari wannan jawabin kaɗan na shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani.
Kin an saida musan da wannan abinda an ka sa muna na sai taba ko sai wani riɗi duka suna yi, amma mu samo incin kanmu wajen abincin da za mu ci, da sai mun kai wani lokaci insha Allah mu kai shi ƙasar waje. Wanda aka ɗauko shinkafa da ƙasar waje ana shigo muna da ita, insha Allah sai mun kai lokacin da mu ma, ba dogon lokaci bane, da rai da Allah, sai mun hidda shinkafa mun kai ma wasu.
Har ila yau dai, a wannan ziyarar da shugaban ƙasar Nijar ya yi, Abdurrahman Tchiani, a wannan yanki na Zinder, ya je a fadan mai martaba sarki na ƙasar Zinder, inda ya je aka gaisa, aka yi abubuwa da dama, aka yi zumunci, wanda har kyautar doki aka ba shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani. Daga nan kuma suka ƙara suka yi tattake har gidan su Firayim Minista Ali Mohammed Lamine Zeine, kuma minista na kuɗi, ministan tattalin arziki na ƙasar Nijar, inda aka je aka gaisa da mahaifiyar shi da 'yan gidansu da dai sauran abubuwan da suka shafi waɗannan al'amura.
Salamu alaikum. Nace takalman mu da kwashe kwashe mun shigo.
Har ila yau dai, a nashi ɓangare shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Tchiani, a yau a ranar Talata 5 ga watan Agusta shekara ta 2025, an gudanar da wani gagarumin bikin yaye ɗalibai ajin farko na kwaleji ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja General Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar. Wannan gagarumin bikin da aka gudanar ya samu halartar jami'an gwamnati da na gargajiya da na addini da kuma dukkan ofishin jakadanci da suke a cikin ƙasarmu ta Nijar, ƙasa mai albarka. Wannan gagarumin bikin da aka gudanar yana nuna ingancin samun horon da sojawan ƙasarmu ta Nijar suke samu a cikin ƙasa, ma'ana tsaro ne na kai da kai wanda ba sai an je an ɗauko a cikin wata ƙasa ba ko kuma an ɗauko wasu su koya muku ba, da ku da ƙasar ku waɗanda ku ne kuka san wannan ƙasa taku. Ta yaya wani zai zo ya baku wani kalan tsaro? Ta yaya wani zai zo ya baku wani kalan training wanda ba shi ne ya kamata a ce an yi ba a cikin ƙasa? Ku da kuke da ƙasa, ku da kuka san ƙasa, ku ne ya kamata ku ƙirƙiro abin da kuke so. To a hali yanzu wannan ƙwarewa tana ta ƙara samuwa ga hannun waɗannan sojawa namu masu albarka, ba dan komai ba na ganin cewa sun ciyar da ƙasar mu Nijar ta je gaba, gaba dai gaba dai, ƙasar mu Nijar ƙasa mai albarka. Har ila yanzu dai muna nan a kusa da fadar shugaban ƙasar mu ta Nijar Abdurrahman Tchiani, wanda muka ga cewa shugaban ƙasa ya yi tattakewa domin a je a kafa tubali na farko na wata katafariyar asibiti da ake so a gina a cikin ƙasar mu ta Nijar, wacce za ta kula da abubuwa da dama da suke da matuƙar muhimmanci. Ɓangaren abin da ya shafi Kula da ciwon daji, wanda kowa ya san irin wannan ciwon yana da matuƙar hatsarin gaske, da sauran abubuwa da dama irin na ilimi da kimiyya na sanin abubuwa da dama domin a samu makamarsu. To wannan tubali na farko an riga da dai an kafa shi, shugaban ƙasa da kanshi ya ɗora wannan tubali na farko kamar yadda kuke gani. Muna fatan ƙasar mu ta Nijar Allah ya ƙara bata nasara, ta ƙara kuma ci gaba a kowane lokaci. Nashi ɓangare shi kuma da ofishin ƙasar Chadi da yake a ƙasar Nijar, ofishin jakadancin ƙasar Chadi da yake a ƙasar Nijar, ya fitar da sanarwar cewa a kwanan nan shugaban ƙasar Chadi ɗan Idris Deby yana da niyyar zuwa Nijar domin ya kawo ta ziyarar aiki ta kwana ɗaya ko kwana 2, inda aka yi kira da duk wani ɗan ƙasar Chad da yake Nijar ya yi shirin zuwa tarbon wannan shugaban ƙasar nasu da zai zauwa a ƙasar Nijar domin ya zo ya kawo wata ziyarar aiki a ƙasar mu ta Nijar. Muna fatan Allah ya kawo shi lafiya ya kuma koma a ƙasar shi lafiya. A nata ɓangare ita kuma da babban kotun ƙasar Nijar da take a Niamey ta ba da rahoton cewa ko kuma ta ba da sanarwar cewa waɗannan 'yan matan da aka kama su da laifi na maɗigo har aka kai su a wata kotu, ƙaramar kotu a cikin ƙasar Nijar, wacce ta yanke musu hukuncin ɗaurin shekara uku uku a gidan yari, to waɗannan matan an ba su firi a wannan babban kotu da suka je. Bari in ɗan dawo muna baya jama'a. A kwanakin baya muka samu rahoton cewa akwai wasu mata da suke harka na maɗigo a ƙasar Nijar wanda aka kama su aka kai su gaban alƙali. Alƙali ya ɗaure su yau da hukuncin cewa za a kama su su yi shekara 3 a ƙasar Nijar a kulle sakamakon wannan baɗala da suka zo wa ƙasar Nijar da ita. Aka je da waɗannan mutane aka ajiye su. Daga nan kuma sai suka shigar da ƙara a kotu ta gaba, saboda duk wata kotu idan ka je kai shari'a za a baka dama a ce idan kana da damar ɗaukaka ƙara ka kai a wata kotu za ka iya kai. To haka waɗannan mutane suka yi, suka ƙara ɗaukaka ƙara suka kai a wata babbar kotu ta ƙasar Nijar. Inda da aka je aka yi ciwaciwar da za a yi na harkar alƙalanci da dai koya ne da dai koya ne, har waɗannan alƙalin ne suka ba su damar cewa sun yi firi, wanda kowa ya sani irin waɗannan al'amura ya kamata a ce hukumomi, alƙalai, ku ne za ku ba da jagoranci, ku ne za ku ba da ƙwarin gwiwa na ganin cewa an kama Nijar sassauci ɓangaren abubuwan da suka danganci wannan al'amari. Kowa ya sani cewa a ƙasar Nijar ana cewa Nijar ƙasa ce ta musulmai. Nijar ƙasa ce wacce take da musulmi kashi 99 cikin 100 duk musulmai ne. To ta yaya za a cewa abin da aka halaka al'umma su kutum a kan shi yau wasu sun zo suna yi a ƙasar Nijar, har a samu alƙalin da ya ɗaure su, kuma yau a samu wani alƙali ya ce ya warware su? Wannan al'amura idan suna faruwa, to ba za a ji daɗi ba, ba za mu samu rahama a wajen Allah ba, ba za mu samu abin da muke so ba. Alƙunutun da ake cewa talakawa su je su yi, to za ka ga wannan alƙunutun ta dawo tana cin waɗanda suka sa a yi ta, saboda ga abubuwa da dama da ya kamata a ce an kula da su ba a kula ba. To ta yaya za a samu nasara? Muna fatan Allah ya ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka dai a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon namu mai albarka. Muna fatan Allah ya ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Kada ku manta ku sa muna alaman j'aime, ku yi muna sharing, ku yi muna liking, ku yi muna comment da ra'ayinku, sannan ku ci gaba da subscribe ɗin wannan tashar tamu mai albarka Alamin Ali, domin mu ringa zauwa muna kawo muku labarai da ɗumi-ɗumin su, labarai da zafin su. Vive le Niger, vive la CNSP, vive l'Alliance des États du Sahel, AES, Mali, Niger, Burkina Faso. Ahla tahiyya likum, rabbi yahfazkum jami'an, ya'tikum as-sahha wal afiya. Vive le Niger, salamu alaikum.